Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Kamar yadda muka gaya muku, shiri ne na musamman wanda muke yi akan bikin cikar jihar Zamfara shekara 24 da kirkirowa. A awowi 2 da suka wuce mun samu karɓar bakuncin kwamishina mai ci yanzu na ma'aikatar lafiya, Yahaya Abubakar Kanoma, kuma za mu karɓi bakuncin Alhaji Ahmad Zabarma kamar yadda muka yi muku alƙawari. Amma kamin can mun samu karɓar bakuncin kwamishinan kuɗi, ɗaya daga cikin matasan da muka zakulo muka kawo a wannan ɗakin domin tattaunawa. Kamar yadda kuka sani, tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja, Janar Sani Abacha, shi ya ƙirƙiro jihar Zamfara tare da wasu sauran jihohi guda huɗu a 1 ga watan Oktoba shekarar 1996. A yau jihar Zamfara ta cika shekara 24. Labarin akwai mai daɗi, akwai mara kyau. Mutane da yawa suna da hannu wajen samun ci gaba da kuma lalacewar jihar nan. Kuma matsalolin da muke ciki yanzu nauyi ne wanda ya rataya akan kowa, kuma kowa yana da rawar da zai taka ganin cewa jihar Zamfara ta shiga cikin tsara. To amma ta ina? Dole sai mun yi waiwaye a don tafiya, mu ga cewa su wane ne suka kasa yin abin da ya kamata, su wane ne aka ba wata dama ba su yi abin da ya dace ba, wai ina matsalar ta jihar Zamfara take, kuma me ya kamata a yi domin ganin cewa an walwala wannan matsala. Mun sami karɓar bakuncin Alhaji Rabi'u Garba Gusau, kamar yadda na gaya muku, kwamishinan ma'aikatar lamuran kuɗi ta jihar Zamfara. Yallaɓai, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin namu na tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawar. Honorable Commissioner, jihar Zamfara yau 1 ga watan Oktoba shekarar ta 24 cur. Kusan a ce dai dukkaninmu nan wahala ce ta wasu muka gada mafi akasari, don waɗanda suka yi bautar da ja'in da jayayyar, ka saurari abubuwan da su Yahaya Kano masu waɗanda su ma ba da su aka yi ba, ya ce amma sun shaida wasu, wasu sun yi sacrifice, amma yau ga mu. Wasu mu Allah ya ara musu dama, wasu still 'yan kallo ne. Idan aka ce kai hukunci, meye assessment ɗinka na jihar Zamfara a shekara 24?
To, alhamdulillah, a koyaushe, duk yanayin da mutum ya samu kai ne sai ya gode ma Allah. Saboda idan ka duba a baya, kamar yadda kake a yanzu ba ɗaya ba ne da yadda kake a baya. So akwai ci gaba kuma akwai akasin haka, duka ake samu. Ina ganin idan na ɗauke ka zuwa abin da ya faru a baya, kamar 1991, lokacin da aka yi wasu jihohi, Kebbi da sauransu.
Irin Kebbi.
Kuma abin da na fahimta a wannan lokacin, lokaci ne bai yi ba na samun ita wannan jiha. A wannan lokacin ina aji ɗaya a primary school. Kuma Mun yi waye gari wani lokaci ana cewa za a yi jihar Zamfara a wannan lokacin. So kuma sai abun bai yiwu ba a wannan lokacin.
Saboda wasu dalilai.
Saboda wasu dalilai wanda a wannan lokacin ban iya gane menene dalilan. Amma dai abin da nake iya tunawa shine mun sha an yi zanga-zanga na rashin samu, sannan an turo 'yan sandan kwantar da tarzoma daga Sokoto. Lallai kuma sun kwantar da tarzoma a wannan lokacin. Saboda wannan lokacin shine na farko da na fara jin yajin tear gas.
Ga idanunka?
Ai, ga idanuna da hancina. Wanda an jefa shi a gidanmu kuma an jefa shi a ɗakinmu. Da ni da mamata da yara da ƙannena duka mun shaƙi wannan. So kaga zan iya tuna wannan lokacin cewa tabbas na ji wani abu cikin abubuwan da aka na Gwagwarmayar neman jihar Zamfara.
Na gwagwarmayar neman jihar Zamfara.
So wannan na farko kenan. So bayan wasu shekaru na kammala primary school, na aji ɗaya a secondary school, kaga shekara 6 kenan.
Shidda na.
Sai kuma muna nan sai aka ce akwai ranar da ba za a je Makaranta ba, shine ranar 1 ga watan Oktoba.
makaranta ba. 1996.
Eh, so muna sauraren jawabi lokacin gidan rediyon jihar Kaduna ne. Muna sauraren jawabi na shugaban ƙasa Janar Sani Abacha a wancan lokaci. Sai aka ce to, bayan ya ƙara jawabi sai aka yi maganar ƙirƙirar sabbin jihohi. Kuma Allah cikin ikon shi sai muka ji an ce da Zamfara. To a wannan lokaci sai muka hau tsalle. An ka hito a kan tituna, aka yi ta murna, aka yi farin ciki, aka yi addu'o'i. To sai aka turo Kantoman mulkin soja, a Kanal Jibril Bala Yakubu.
kantoman mulki. Bala.
A wannan lokaci kuma na cikin waɗanda ina ɗalibi muka taro shi.
kuka tarbe shi Irin jeren nan da ake kan hanya.
Aka taro shi, ya zo kuma ya zamna, aka fara ganin ya za a gudanar da al'amuran mulkin jihar Zamfara, kuma a ga ya za a sanya jihar cikin wani yanayi na tsari. To ka san a wancan lokacin mafi yawancin ma'aikatan jihar Sokoto 'yan Zamfara ne.
Ƙwarai kuwa.
A lokacin aka raba duk abin da aka rabo, aka taho an ka kawo shi a nan. A kowane irin tsari, a kowane shugaba, dole akwai abin da ya yi na ƙwarai kuma akwai abin da ba na ƙwarai ba. Abin da ni na ɗauka shine cewa ba kuskure ba ne, ba rashin yin abin ƙwarai ba ne. A'a, kuskure ne wanda ba a iya ignoring. Dole sai ya faru. Don akwai abubuwan da dole za ka isko sun faru, akwai kuma waɗanda wurin gudanar da mulki, akwai kuma waɗanda ake yi da gangan.
Na'am. To yanzu me rating ɗinka na jihar?
To.
Shin kai ka gamsu a level ɗin da ake ko kana ganin akwai kasa?
Eh, na gamsu da level ɗin da ake Na ci gaba.
na ci gaba.
Dalili shine Eh, dalili shine a lokacin da Jibril Bala Yakubu ya miƙa mulki ga gwamnatin Ahmed Sani Yarima, na ga wannan season, kuma duka abin da aka yi a gabana aka yi shi.
Shekara 24.
A lokacin da ya zo ya yi iya nashi ƙoƙari ta wasu fannoni. A wani fannonin kuma Akwai matsaloli.
akwai matsaloli.
Dama shi ɗan adam baya yiwuwa ka ce 100% yake. A lokacin ni ina cikin waɗanda suka amfana da tsari wanda ya taimaka man na zan yadda nake yanzu, shine cewa a ba da scholarship a lokacin kana makaranta ana ba da scholarship.
Kamar na ɗan level 3 ma lokacin.
Eh, a'a, ai a lokacin na yi IJMB. Kuma an bani ina IJMB don ina Sokoto Polytechnic. So daga nan kuma a university ma an bani, a lokacin an bani kuɗaɗe har Allah ya sa na ƙare university. Gwamnatin Mamuda ya zo Shi ma lokacin ya yi nashi aikin ya gwargwado kuma ya tafi, despite the fact that cewa shi ma akwai 'yan matsaloli.
Matsaloli, musamman na meltdown da aka samu.
Eh, to sai kuma wanda ya gabace shi, Abdulaziz Yari, shi ma ya zo ya yi nashi ayyuka.
Gwamnatin da ta gabata.
Akwai inda aka ɗan yi abin da ya kamata, kuma akwai inda aka buga abin sai dai a hankali. So kuma mutane dama ita harka ta mulki don jama'a aka yinta. Duk lokacin da mutane suka ji ba su gamsu da tsarin da yadda yake tafiya ba, to ko dai su masu mulkin su canza ko kuma mutane su yi revolting. So shi yasa aka yi revolting a wancan lokaci.
A shekara ta 2019.
Yawa, saboda a lokacin da duk lokacin da ka hita ka ce kai ɗan Zamfara ne, sai a yi ma dariya, sai a baka, sai a ce ka ba da tausayi.
To amma ka san nan ɗakin Ahmad Maradun ya ce
Na zanna, bari in zo ka hanka tambayi Ahmad Maradun. Na zanna ƙasashen Yarbawa da ƙasashen Inyamurai duka, na ga yadda aka yi, kuma ina ganin na yi tafiya da mota a kusan jihohi 24 zuwa 25.
By road.
By road. Kuma mafi yawancinsu za ka isko ba wai in je state capital ba, a ƙauye na zamna. Wani wuri za ka isko na yi shekara abin nan, na yi kaman kwana 20, 15, 30, 35. So kuma a gwargwado sai in ce maka a al'adance da kuma wasu hanyoyi da wasu abubuwan, na san Najeriya kuma na san me take ciki. So saboda haka na ga jihohin da aka ƙirƙiri jihar Zamfara tare da su.
Zamfara tare da su.
Na zamna a Ekiti State, kuma na ga ya aka gudanar da jihar Ekiti. Ina ganin na tafi Gombe, Bayelsa.
Nasarawa ko?
Nasarawa, ita Nasarawa har garin su Jebi Yakubu na tafi. Awe.
Awe.
Shi kuma ba ma a Awen yake ba, ƙauyen Awe yake. Akwai wani gari in ka wuce wani ƙauye da aka ce ma Ribi. So za ka je har can, sunan garin nasu ya ɗan kwanta min, can cikin Ribi ne. Na taka da mashin.
Ka je har garin.
Na je har garin. A lokacin yana prison. A 2011. So kuma na zauna wurin, na yi kaman kwana 21.
A ƙauyen?
Dan aikin jarabawa ya kai Eh, NECO.
na NECO.
So na zanna na ga yadda al'adar mutanen wurin suke da kuma yadda abubuwa suka kasance. Mun gani yadda a wannan lokaci, abin da ya sa na ce mu nan Zamfara mun ɗan yi ƙoƙari mu. Gombe ta tsere mana.
Ƙwarai sosai.
Nasarawa mun tsere ma Nasarawa.
Tabbas.
Saboda dukkaninsu na je tare kuma aka haihe mu. Gombe ta wuce mu fa kamar yadda baka tunani. Ita Bayelsa maganar ruwa ce aka yi. Ba Ekiti kuma akan duwatsu take.
Kusan muna Saman duwatsu, amma kamar za mu iya tafiya daidai.
Amma ita kanta ta wuce mu a wannan lokacin. A lokacin da na zanna 2010, 2011. So na ga yadda suka ci gaba ta fannin ilimi da kuma fannin kasuwanci. To sai mu dawo kan Zamfara. A lokacin kafin a ƙirƙiri jiha akwai kasuwanci, a kuma akwai abin yi. To amma zuwan siyasa ya taimaka da kuma wasu matakai da 'yan siyasa na wannan zamanin sun ka ɗauka wajen lalata waɗannan al'amura, wanda abun ya yi ciwo sosai kuma ya jawo wasu al'amura waɗanda ba su da daɗi.
Da ruguza kasuwanci.
Kamar kaga kamar misali a lokacin Yarima, shi ya fara jawo 'yan kasuwa ga siyasa.
Ya sa su siyasa.
Yes. Amma kuma Ta fannin ilimi ya yi ƙoƙari wajen samar da marasa ƙarfi su je su yi makaranta. Shi yasa wancan generation namu ya samu kazan inda muke yanzu.
Ƙwarai kuwa.
A Mamuda, maimakon shi kuma da ya zo ya ɗaure da wannan tsari, sai ya ɗauki wani layi shi kuma daban.
sai ya ɗauki wani layi daban.
Sai abubuwan su ma dai suka zo dai ga sunan dai bambara kwai. To uwa uba shi wanda ya gabata, shi ba a magana ma, bindiga ya sa ya halbe ilimin gaba ɗaya ya mutu.
Subhanallah.
Kowa ya lalace. An ka zanna jarabawa, in an ka zo an kai jarabawa NECO ko an kai jarabawa WAEC, abun ma A mu an na baya.
Kullum mu na baya.
Sai an yi admission a university, har ɗiyan talakawa sun mance da an yi abun nan, sannan in an ka roƙa. Don ba wai shi ka roƙawa ba, mu ka roƙawa a sakan mai result a wannan lokacin.
Subhanallah.
Saboda muna aiki wurin kuma muna da alfarmar da aka yi mana sannan a yi. Amma bashin da ake bi kusan naira biliyan 1 da wani abu.
Da miliyan 600.
Eh.
According to commissioner.
Biliyan 2 yanzu ake bin mu na bashi wancan da muka gada.
WAEC da NECO.
Da WAEC da NECO.
Subhanallah.
Wanda ƙin biya ya yi da gangan kuma ba don babu kuɗin ba a wannan lokacin. So kaga shi uwa uba ga wannan ɓannar da an kai ta shekara 8 tasa tsari na ilimi, in dai ɗan talaka ne wanda bai da abun nan ma bai ko zuwa. Saboda in ka yi jarabawa makarantar gwamnati, ta yaya za ka ansar result?
Ba garanti.
Babu. Ka gani? So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da ita gwamnati, wannan ita jihar Zamfara matsayinta na jiha ta huskanta na marasa daɗi. Sannan sai aka zo kan maganar tsaro. An yi fama da matsalar tsaron is historical, kamar in ce maka Tana da tarihi.
Tana da tarihi.
A lokacin da aka yi jihar Zamfara, bayan ana ci gaba da tafiya wuraren 96, 97, tabbas akwai 'yan matsaloli can da nan, kuma sun ci gaba da tahowa har an ka kai a matakin da matakan da an ka ɗauka a lokacin Yarima ya yi nashi, ya ɗauki wasu matakai sun taimaka. To sai dai temporary solution ne.
Ba permanent ba.
Eh, su kuma wannan Mamuda ya zo shi ma ya ɗauki nashi matakan ya tafi. To inda dai aka samu bugun da ya fi kowane wanda ya girgiza duniya shine wancan tsari da ya gabata. Shi tsarin da ya gabata kawai magana ce ta yahoo yahoo.
Ana yahoo yahoo da tsaro.
Eh, yahoo yahoo.
To.
Dalili shine za a ce maka an kashe miliyan 300, 500, amma ina suke? Duk inda ka kashe miliyan 300 ko miliyan 500, Ya kamata a ga Sakamako mai kyau.
Gaskiya ya kamata a ga result. sakamako mai kyau.
Kuma wannan tsarin ya taho an gani. To har ya zo lokacin da mutane suka ce kai mun fa gaji, shi ya kawo, yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da revolution ko kuma juyin juya halin da ya kau da waccan tsohuwar gwamnati.
Mutane suka yi bore.
Eh, ba wai yan APC ba ne ɗai ko kuma a ce abun nan, al'umma ne na yi mai bori sun ka kau da tsarin.
Al'umma.
Ana kau da tsari ta hanyar zaɓe. To shi yana tunanin akwai hanyoyi da aka iya bi. Sai Allah ya kau da shi ta hanyar da bai tsammani ba, kuma ya zannar da shi ya aza mai azabar da yake cikinta yanzu ta ganin cewa bai yadda ya sauka ba.
A ya yadda Honorable ya yadda tunda ba cikin gidan gwamnati yake ba.
Jihar Zamfara ba tashi ba ce. Ni abin da ɗaya naka so shi ne, ka gane, ita wannan jiha ba ta kowa ba ce.
Gaskiya.
Ta mutum miliyan 4 ce da wani abu.
Da 800,000.
To ba ta ɗan APC ba ce, ba ta ɗan PDP ba ce.
Ƙwarai kuwa.
To shi ya kawo abun nan. So har muka zo a wannan tsarin da bayan gabanmu aka haifi Zamfara, kuma Zamfara ta taimaka mana, mu ma muka zo yanzu ga mu cikin Bai da biki.
Ƙwarai kuwa. Kuma da buki.
To shi mai girma gwamna bayan ya taho sai ya duba akwai matsaloli shi ma da ya gada.
Matsalolin shine da an tausaya ma jihar, da ba a yi wasu abubuwa da aka yi ba. Shi yasa na ce maka akwai kuskure kuma akwai kuskuren da gangan. To akwai kuskuren da gangan da an ka tafka, wanda da ba a yi shi ba da Zamfara ta wuce Gombe. Saboda na ɗaya dai Zamfara ta hi Gombe samun kuɗi shiga, kuma Zamfara ta hi Gombe yawan mutane masu hazaƙa. Ina ganin Gombe tana da ƙananan hukumomi 11. Ina ganin na tafi kamar guda takwas daga cikinsu. Kuma duk na ga yadda suke. Idan za ka tafi ka bi hanya ka ce za ka je Yola, za ka bi duk gasu nan waɗannan local government za ka Eh, a nan ta ɓangaren Bauchi ma za ka ga duk gasu alƙali abin nan ta ɓangaren Alƙaleri za ka bi.
Na saman hanya.
So duka na ga yadda ƙananan hukumomin su suke. So da wancan lokaci an taimaki jihar kamar yadda ake nufi, da duk ba a kai haka ba. Sai ka isko a rana ɗai ana kashe mutum 200. Mutum 200 a rana ɗai.
ɗaya rana.
A tada ƙauye. A da in kana da mutane, in kana tsoron ka kai kama hito. So haƙƙinmu ne mu 'yan Zamfara mu walwale matsalolinmu. Saboda su matsalolin nan mu adda su. So in mun ka zo wani ya ce shi wai shi gwamnatin tarayya aka jira ta walwale mai waɗannan matsalolin, yana deceiving kai ne.
To, Honorable, za mu ɗan je hutun takaitaccen rabin lokaci. Masu kallon mu, muna tattaunawa da mai girma kwamishinan kuɗi na jihar Zamfara, Alhaji Rabi'u Garba, a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan. Shiri na musamman da muke yi da muka shirya domin bikin cikar jihar Zamfara shekara 24. Muna tattaunawa ne a matsayin shi na matashi, ɗaya daga cikin waɗanda muka zaƙulo domin tattauna ita jihar Zamfara, matsaloli da kuma irin huɓɓasar da aka samu na matsayin ta jihar. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan TV namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sage magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku
gani online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Shirinmu ne na Tiryan Tiryan na tashar gidan talabijin ta yanar gizo, wato Thunder Blowers Online TV. Kuma muna karɓar bakuncin kwamishinan ma'aikatar kuɗi na jihar Zamfara, Alhaji Rabi'u Garba, a cikin shiri na musamman da muka yi na bukin cikar jihar Zamfara shekara 24. Honorable, duk waɗannan matsalolin da muka yi bita a kansu tsawon minti 20, an ta'allaka su ne da cewa matsalar Zamfara shine ba ta da wasu dattijawa da ake kira elders da za su iya faɗi a ji ko su hana a hannu. A nan wurin Dauda Lawal ya faɗa, ya ce yanzu Zamfara lalacin ya kai ba malami, ba dattijo, ba attajiri, Wanda aka saurari a tsarin da ya gabata, ya ce bai sanan ma yanzu ba, kila in tsarin zai canza.
To, wato kamar yadda ka sani, mun ɗauko bayani kuma ga mu mun zo cikin wani bagiri. A wancan lokaci elders sun yi yunkuri, sun yi ƙoƙari.
To akwai Elders ɗin, kai ka yarda akwai su a Zamfara?
Eh, a wancan lokaci akwai elders, kuma ko yanzu akwai su. Amma abin da nake son ka fahimta, shekara 8 ɗin nan da an ka yi, mummunan ta'adin da an ka yi ma Zamfara ya kai girman yaƙin basasan Najeriya.
Tashi hankali.
Mummunan ta'adin da an kai ma jihar Zamfara.
Yaƙin basasa mutum miliyan ya mutu.
A'a, mutum nawa ya mutu nan? Ka yi comparing girman Najeriya, sai ka yi comparing Zamfara da kuma tumult ɗin da ta gani.
To na fahimci analysis ɗinka.
Ka gane?
Na.
To, saboda dama shi akwai indicators, abinda aka ce ma'auni na ci gaba. Su ne ilimi, kiwon lahiya, tattalin arziki, tsaro da zamantakewa.
kiwon lafiya, tattalin arziki, Gaskiya duk
To, faɗa man wanda ka aiki wancan lokacin.
Gaskiya babu.
Faɗa man. Mutum kan ₦1,000 sai ya faɗi ya mutu.
Subhanallah.
Ma'aikatan asibiti, likita duk sun gudu. Ilimi, yaushe rabonka da kaga ɗan Zamfara an tafi mun cika kwatan mu?
Wallahi ba ko na FUG da inda nake na san.
Kai malami ne. Mutum na yanzu ba ga baki nan ba suna rugowa.
Aji na duk yan hunto sun hiya wallahi.
Ah, to ta yan hutuwa ce ba an masu tasu ba, gaba ta yan Zamfara ba ce.
Kwarai ku.
Ha, to ka gani, idan da an yi abin da ya kamata, da babu wannan ta'asar da muka gani. Kuma yanzu kada mutane su manci, wallahi shekara 1 ko 2 ba ta gyaran ɓannar da an kayo baya. Shekara 8 ɗin nan, ina faɗa ma, rigidin da an kai ya wuce misali. So kaga a wannan lokacin malamai sun tsunduma dumu-dumu cikin siyasa. A fatawa irin wadda suka yi, Irin wadda gwamnati ka so ce.
irin wadda gwamnati ka so.
In ka yi magana su ce an saba ma Allah. Amma kuma da su suna gani ana makuran mutane, babu wanda ya ce komi.
Subhanallah.
Mutanen da an na Allah cikinsu na gaskiya, waɗanda ba malaman hwada ba, in sun kai magana sai ɗaya a ce yan PDP ne ko kuma yan wata jam'iyya ne. Amma malamai na Allah cikinsu suna magana, shi yasa za ka isko su sun keɓe, Allah ya tsare mutuncinsu kuma sun tsaya kan mutuncinsu. Amma waɗanda sun ka kahe, sun ka shiga cikin wancan rigidi, an kai ta yi da su. Yanzu in ka duba yanzu ba su nan.
Ana ta sa su kwamitoci da Wallahi.
Kamar an yi ruwa an ɗauke, suna nan wurin, in sun yi fatawa mutane ba sa girmama ta.
Kwarai ku.
To kaga irin illar da wannan tsari ya haifar, wanda haka nan ya faru ga su elders. Elders waɗancan na ƙwarai sun ka mutu.
Sauran waɗanda nan ba a sauraron su.
Sauran da annan ba a sauraron su, saboda wasunsu daga ciki sun shiga cikin wannan tsari, wanda ana gani mai yin abin da ya yi bai sauraren jama'a, kuma ba mai iya mai magana. To kaga shi wannan tsarin shi a mugun tsari da Zamfara ta samu kanta ciki, wanda shi ya kawo matsalar taɓarɓarewa al'amura.
To baya ga matsalar elders, an ce wata matsala da ta kawo ƙarin ƙarfi ga taɓarɓarewar tsari a jihar Zamfara shine rashin aza Zamfara sama wani tubali, abinda muke kira strategic development plan. Bai yiwuwa ka kafa jiha a ce an batta saki, duk gwamnan da ya zo abinda zuciyar shi ta auna mashi kawai shi zai yi.
To yawa, to kaga ai sadda Yarima ya zo, za ka ji sadda Yarima ya zo, ai akwai abubuwa biyu da ya yi.
Kuma an ce ruguza wannan kwamitin da Yarima
Ka san ni ban taɓa yin ANPP ba ko?
Gaba ɗaya kai a rayuwarka.
A'a, amma na yarda da tsari biyu, za su da Zakaref.
Da Magana ta gaskiya.
Na ga yadda ta yi.
Kuma kamar yanzu kun dawo da su kuma.
To ai abun da mu ba ruwanmu, tsari mai kyau wanda zai aza Zamfara kan wani mizani na ci gaba, mu shi ya dame mu. Ba wai magana abin nan ba, ko da Abdulaziz Yari ne da ya ba tsari mai kyau da mun ɗauka.
Tsarin mai kyau.
To sai ya zan shi tsarurrukan na bayan ma ya kashe.
Gaskiya lokacin shi Zakari kwam da zasu da duk babu.
To. To sai tsaba zunzurutun halin bera, shi wannan shi ne.
Wanda abun zan takaici, ban ma son in sake komawa kan wannan magana. So waɗannan rashin tsarurrukan, su waɗannan tsarurrukan mun duba. Yanzu da muka zo sai muka ce ok, to akwai waɗannan tsarurrukan, bari a ɗauko su a kakkaɓe, tunda da an sa musu ƙura, sai mu ga ya yake. Inda za a sa shi, tunda in abun da an kai can shekara 10, yanzu akwai ci gaba na kwamfuta, akwai ci gaba na zamani. To a ƙara zamanin, tunda Allah adda zamani.
Ko ƙarfin kuɗin ma ya bambanta yanzu.
Allah adda zamani, to a ƙara zamanin don mu tafi daidai da zamani. To so shi yasa ka ga mun ɗauki waɗannan tsarurrukan ana gyara su. Yanzu maganar da muke yi da kai, da ka dokar haraji ta Zamfara Ta da an yi ta ne horon mutum guda a bashi percentage ya riƙa ci na consultancy.
ta da. Duka ƙarhin dokar ya ƙare ga consultancy.
Ƙarhin dokar. Shi yasa kuka ga an yi ta takaddama da mu. Yanzu mun canza wannan doka kuma mun canza wannan tsari, an samar da Consolidated Revenue Law wadda za ta samar da tsari na bai ɗaya game da maganar haraji. Sannan da gangan an ka ƙi yadda a hito da maganan procurement na gwamnati.
Na hukumar tantance ba da kwangila ne.
Mun zo saboda abin da muka gani, yau a baka kwangila, gobe a yi ma valuation, sannan kuma a baka certificate. Kai, ina an ka taɓa ga hauka duk dunnan duniya?
A baka aiki yau, gobe a ma
An baka kwangila tana carrying yau 20 ga wata, gobe an baka certificate na valuation. Aljanu na yi aikin?
Mutane ne.
Kai, wani irin aiki ne? Aikin hanya wa cewa za a yi kumfa ya kunce ta waru.
Ba ta yiwa wallahi.
Eh.
Bai yiwa.
To kai, to ka ji irin wannan suna ɗaya daga cikin waɗannan ta'asoshi da an kai. Shi yasa sai muka ga bari mu yi public procurement.
Kaga shi kenan, bi ƙa'ida.
Mun aza jiha a waccan turba ta ƙwarai.
Kwarai ku.
Duk wani gwamna da zai sake dawowa bayan mun kau, bai isa ya soke wannan dokar ba.
kuma bai isa ya Gaskiya.
Ta tahi. Su mutane da kansu za su yaƙe shi in ya ce zai soke tsarin.
Kwarai.
Sannan an shiga wasu yarjejeniyoyi na partnership a jihohi abin nan, yanzu an bamu da shari'o'i.
Wallahi, ga sunan legit.
To yanzu mun yi doka tana nan gaban majalisa.
Ta mece ita ko?
Ta public private partnership. Duk tsarin da za a zo da shi, wallahi bai cutar jiha. In dai jiha bata ci riba ba, ba ta faɗuwa.
Ce an magana.
To shine shi yasa a yanzu maganar da muka yi da kai, mun sayi gwal wannan ɗanye.
Na gane, zinari.
Ai kilo 35, 32 muka sayi na gwal. Da ko kai ka sani, ba sai na faɗa ma ba, waɗanda sun kai yi ƙoƙari sun kai zannan su kan filin da aka haƙo gwal ɗin nan suna abin nan.
Suna abin da su.
Yanzu mun ce wanda duk ya haƙo za mu sayi, a cire ma gwamnati nata haraji, mu mu saye mu aje matsayin ƙaddara.
Ai reviving investment.
Ai reviving investment, maimakon mu saye mu riƙa tahiyar mu Dubai muna sayarwa, mu anshi kuɗi mu tara, mu ji cewa a yan abu ya faru, mu ji cewa don mi ma ya faru, cewa tunda muna da kuɗi don mi sahiya ta waye. Ka gani? To yanzu mun ajiye, mun yi tanadi, duk ɗan Zamfara yana da haƙƙi da wannan kaya.
To ina isa
Yanzu an wuce lokacin da za a ce wai Zamfara tana jiran Allocation na kuɗi.
allocation. A ƙarshen wata.
Kuɗinmu suna na ajiye, ba na biyan albashi ba ne, don kan mutane su fara jin magana kuɗi su ce wai ko na biyan leave grant ne ko kuma na biyan, a'a, su waɗannan kuɗin na investment In mun samu rara za a biya leave grant, amma dai ba mu ɗauka kuɗin da muka aje mu biya leave grant mu yi zani.
Tanadi ne ake ma jiha.
Tattalin arzikinmu ya lalace. Shi yasa kaga tun daga lokacin da muka fara, yanzu ba ai COVID ba.
An yi.
Ka ta yi Abuja ka gani, sannan ka zo Gusau ka gani, wahi motsi.
Ala mun yi zumunci.
Ha, kai da kake nan kada a ɗan jarida ka kai ka gani wahi motsi. Kaga tattalin arzikinmu mun aji. So yanzu maganar da muka yi shine muna nan muna developing 10 year development plan wanda a kowane mataki, a kowane irin abun nan, a kowace sector ana aiki a kai.
Ga tsarin da kuke so ku yi.
Shi yasa kuka ganin muna gyaggyara dokokinmu. Shi ba ka yin development plan ba ka da doka.
Kuma doka wadda ta yi daidai da tsarin da haka.
Yawwa, so in ga dokar sai ka zo da plan ɗin.
A gani.
Akwai maganar ruga. Ita wannan maganar ruga mutane suna ganin kamar harkar banza ce.
Kamar
wanda ba su san mi ta nuhi ba. Wallahi ƙasashen duniya bin mu suka yi. Muna so mu zo mu yi investing cikin abun nan. Mun ce musu to ku taho, amma ku sani ba fa tsari ba ne na ku ƙwace mana kayanmu. Tsari ne na Mu amfana ku amfana.
Sai dai mu amfana.
Za mu tafi tare da ku in bankin microfinance na CBN sun ka taho, su za su taho da mutanen Faransa da Amerika su taho. Su na Amerika sun zo mun gani.
Kawai garuka ta Maradun.
Tare za mu tafi da ku ku gani. Da sun ka zo suna muna magana wai suna kuri, a'a kai mu mun tahi mun yi ruga a biyu, mun yi 100 hectares. Sai mun ce masu to mu muna da 260 hectares a wuri guda. Ba mu son mu yi wata kowace irin magana, ku taho mu tafi.
Ku ganin ma idonku.
Ku gani. Satin nan shi shugaban bankin zai taho tare da waɗannan mutane su taho mu tafi. Mu tafi da ku ku gani. Ku gani mun kai. To kaga yanzu tsari ba tsari ba ne na kawai mu zo mu kashe kuɗi ga banza ga wuri. Tsari ne na mu samar da tattalin arziki. Kun dai ga yadda mai ya kai sai da an ka kai mai yanzan da shi da ruwan kwata duk ɗai.
Magana ta lalace.
Ko tunda dai ka san ba a sayan su.
Ba a saye.
To sai da ya koma haka. Wanda ga tarihin duniya ko lokacin da aka yi yaƙin Gulf War ba a yi wannan ba. Amma sai da mai ya kai zero ba mai saye. To kaga saboda wannan halin da an ka shiga, shi yasa sai mun ka zo da tunanin cewa a'a, shi wannan dai ma'adani da muke da shi ba nau ba ne, ba na gwamna ba ne, ba na mu ɗaya ba ne.
Na mu duka ne.
A'a, na mu duka ne shi wannan. To ai shi ban son ma ka ce na mu duka don akwai wani mugun kamfani na mu dukan. Saboda zamba da an kai da na mu duka.
Wai akwai shi a Zamfara na mu duka?
Ai ta'asar kuɗin da an ka banka ma na mu duka in ka gani sai ka tsere daga nan.
Hasbunallah.
Ka bari in mun ka tai a judicial panel of inquiry ka gani. Mu magana ce yaƙin mu ba yaƙi ba ne na maganar banza. Yaƙi ne na hujja. Duk maganar da mun kai in mun ka hito da hujja sai ka girgije.
To yanzu honorable, kamin mu tahi hutun takaitaccen rabin lokaci.
Haka.
Ina so in yi ma wata 'yar gajeruwar tambaya game da abin da ya danganci sha'anin harkar bunƙasa harkar kasuwanci. Saboda kuna ta kukan babu kuɗaɗen shiga, ana ta hitowa. Shin me kuke yi domin ku ƙarfafa ma'aikatar cinikayya, Ministry of Commerce?
Yawwa, kaga kwanan baya, ai ka ganni Abuja na tafi. Mun zo mun duba, mun zamna tare da hukumar kula da ƙanana da matsakaitan masana'antu.
SMEDAN.
SMEDAN. Mun yi magana da su cewa to duk lokacin da an ka ce za a ba da bashi ko kuma wani tallafi, mu Zamfara sai mu ji shiru. Sai ya ce to ai matsala gare ku ta shi wannan bashi, mu muna da abu biyu da muka yi. First, mu samar da bashin, mu samar maka hanyar da za ka samu bashin. Sannan ta biyu kuma mu samar maka da hanyar da in ka samu bashin kai kasuwancin ka kai kasuwa kayan ka kasuwa. To ku Zamfara babu wannan. Sai na ce to wai ina matsalar take? Sai ya ce na ɗaya dai ba mu da ofis wurin. Na ce za mu ba ku ofis. Ku rubuta kafin in faɗa ma mai girma gwamnan na ba ku magana cewa amma ba ku ofis. Ya ce to. Na ce to ya za a taimake mu? Ya ce kyauta za a yi mu mutanen ku training. In mun ka zanna ofis za mu ba, za ku zo da ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ma'aikatan kasuwanci da hukumar zafa su zo su kawo mana ƙungiyoyin 'yan kasuwan nan, mu kuma mu masu training.
Kyauta.
Mu gwada masu yadda abubuwan nan yake, mu ba su certificate. A duk lokacin da an ka ce za a raba taimako, wannan certificate ɗin da ka sa lambar ka yi qualifying.
Na'am. Shikenan.
Ka yi qualifying na ka shi wannan bashi.
In kuma grant ne za a bayarwa ka yi. To kaga a da an karɓo naira biliyan 2 har ka raba ma 'yan kasuwa. Tun da ta taho kuɗin nan ba wanda an ka ba kuɗin nan. Shi ne da an ka zo da maganar ma'aikatar Federal Ministry of Finance ta rubuta man wasiƙa cewa wai suna neman ISPO mu ba su dama su cire waɗannan 2 biliyan a cikin account ɗinmu. Na ce to ai bai zo ta hannun Ministry of Finance ba. Wanda kun ka ba kuɗin ku ya yaudare ku, wallahi mu ba a cire kuɗin jihar Zamfara.
Tunda ba evidence na an bamu.
Eh, na ce babu evidence an ba mu kuɗin nan. To don wani dalili? Wata 9 har yanzu tun da na ba su ansa ba ta dawo wata ƙarshen. Na ce babu dalili na an aika mana an cire mana kuɗi, sannan wani ya zo abin nan kun ba wani kuɗi ko bai kuma ba wani ce yan kasuwar da kun ka ba ku bi su kwashi kuɗin ku.
Shikenan.
To ka gani, so irin waɗannan abubuwa su ne su yasa muka tahi muka ce to ba cewa mun kai ku ba mu kuɗi ba, ku gwada mai mutanen mu yadda za a yi su samu kuɗi, sannan ku gwada musu yadda in sun kai kayan su su ce su sai.
To.
Shi a yunkurin da muke yi.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci.
A maganar harkar kasuwanci.
Idan muka dawo za mu je zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Muna karɓar bakuncin kwamishinan ma'aikatar kuɗi na jihar Zamfara, Alhaji Rabi'u Garba, cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, kuma shiri da muka yi na musamman domin bikin cikar jihar Zamfara shekara 24. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan, tiriyan tiriyan program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku gani online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV. Thunder Blowers.
Masu kallon mu, za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa da muke a cikin shirin namu na Tiryan Tiryan. Honorable Commissioner, in akwai gwamnati guda a Zamfara ta ba matasa dama domin su gwada sa'arsu a tsari na sha'anin shugabanci, ita ce wannan ta Bello Matawalle. Amma 'yan adawa suna zargin cewa zuba matasan babu wani tasiri ko alfanu da ya haifar. In fact, nan wurin chairman na tsohon shugaban karamar hukumar mulki na Maradun a ɗakin nan yake cewa sanadiyar ɗauko yara marasa experience da aka yi, ga gwamnatin nan ba ta da alƙibla, ba gaba ba baya. Shi kai me ra'ayinka?
To ka san ita ga ma magana da kai magana banza ce yayi. Ka san ni akwai mutanen da idan sun ka zo sun kai magana ba a ko ɗaukar ta magana ƙwarai har a ɗauke ta issue. Shi irin wannan shugaban ƙaramar hukumar tsohon shugaban ƙaramar hukumar Maradun, duk 'yan tagagi ne.
Tsohon shugaban Kwamishina ya yi kwamishina ya local government chairman, honorable.
Ah, to sai ka taya Maradun ka gani. Sadda an ka bashi abin nan, mu ita wannan gwamnatin da suka gani inda an ka zo wa matasa, Gwamnati ce wadda yadda kasan gwamnatin da Obasanjo ya yi, ya sa matasa sun ka jiya.
Su Fani Kayode su
Za ka haɗi ya haɗi, you disagree, a yi agreeing kuma a ƙi yadda. To shine wannan tsarin da ake. Amma tsarin su da sai abin da gwamna ya ce.
Gaskiya ba tsari ba ne.
Shi yasa ya sa su sun ka duk sun ka tafka mugunyar ta'asa. Kai, in ba don Najeriya tana lalata abin nan an lalace ba da society mu ta lalace, duk irin waɗanga mutanen banza kana sake ganin su nan, duk da ba su suna kulle ba. Irin ta'asar da sun ka zo an ka sa su sun ka yi ta ɓanna, ta rashin kishi da rashin sanin abin da ya kamata. Duk matasan da aka sa a gwamnati yanzu suna performing. Ba ma performing muka gyara harkar abin da muka daidaita al'amura.
Ka revenue kuma muna cikin
Yanzu kai shekarar ka 20 ana ƙoƙarin a yi public procurement.
IPPP na Wallahi mu har kotu mun je da tsohon gwamnati a Tsarin
To yanzu ina take? Ka tafi kotu da mu? Ba ga tana an yi ba?
Ƙwarai.
Kana zannan ka ga an samu ta hannu kuma ba tashin hankali. To kaga kenan muna ci gaba kenan. Sannan matasan nan suna yin abin da ya kamata su yi. Ai tsarin da an kai na can na shekara 8, faɗaman mai motsi cikinsu.
Mutum guda ne.
Faɗaman mai motsi shi ɗai ne. Shi wannan gwamnan da kake gani ya ba da dama, ya ce kai i kowa ya zo da abin da zai ci da jihar Zamfara gaba.
Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Mu haɗa ƙarfi da ƙarhe mu samar da ci gaba. Dukkaninku tunaninku mai kyau ne, to ku zo mana da tunani mai kyau. Kuma ga tunanin nan. A da in ka ga matasa cikin roƙo suke, sai sare-sare da adduna. Yaushe rabon ka ji an ce an sare wani?
Gaskiya babu.
Yaushe rabon ka ji?
Ba ruwan siyasa.
Kowa ya shiga taitayi ne, an kama tsari na ci gaba. Amma da tsari kawai tsarin na mu duka ne, sai a hoke da na mu duka a 'yan guza ka daga ciki, shi kenan labarin ya zama labarin banza. Shi wancan mutum da kake magana shugaban karamar hukuma ne ko mami ne?
Tsohon shugaban ƙaramar hukuma.
To tsaya ka bari radda domin ka tai kwamishinan mi kace ma yayi?
Ya yi kwamishina na ma'aikatar ciniki, ya yi na science and technology.
Yawa, to ai kaji lokaci shi ne an ka saci wancan 2 biliyan, shi yasa ya kama magana yaka cewa ban kaura muka yi. Lokacin shi ne an ka kawo wannan kuɗin sun ka rabe.
2 billion ma'aikatar commerce. So yanzu
To don haka ina faɗa ma ka bari mu bayyana gaban ita wannan Commission of Inquiry.
Commission of Inquiry.
Wallahi duk wani tunda ya sun ce muna da hujja ko in muna da wani abu mu je kotu.
Sun ce kuna da hujja, ku daina amfani da kafafen yaɗa labarai, ku je kotu.
To ba mu zuwa kotu. Ba mu zuwa kotu yanzu. Ai ita wannan commission nan za mu ƙarhinta daidai yake da kotu Federal High Court.
Da na kotu,
In ta ɗaure su don ubansu su tafi abin nan.
So daga
Su tafi Court of Appeal.
So daga ƙarshe, honorable, muna magana ci gaban Zamfara, ita tambaya ta ta ƙarshe.
To.
Ko ɗazu muna magana da tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, Ali MC, ya ce magana ta gaskiya dukkanin wa'in manyan ayyukan da kuka ɗauko kuna yi, wallahi ba su da alfanu da amfani ga talaka.
Yawwa.
Ya ce yana so don Allah duk wani jami'in gwamnati a faɗa me amfanin gidan gwamnati ga talaka, me amfanin liaison office ga talaka. Ana magana abin da zai taɓa rayuwar ni da kai da saura.
Ni na ji daɗin wagga tambayoyin.
Ya ce me amfanin gidan jirgin, hilin jirgin sama? Ko ɗazu ya maimaita, ya ce yana ƙalubalantar.
Yawa, to bai ga amfanin hilin jirgin sama ba, ya taya tambayi wanda ya canya 2 biliyan na kuɗin da an ka ba mobilization fee.
Wani ya ce 2 biliyan?
Uban shi, uban tahiyar shi, Abdulaziz Yari.
Yanzu a wanga hilin jirgin an ba da 2 biliyan mobilization kamin ku zo.
Ka bari Na ce maka ka bari mu dai bayyana panel of inquiry don shi zai sa ka sha labari.
Kai labari ke.
Rannan in labari kaka so, ciniki za ka yi, saboda za mu baka shi arha kuma ga hujjoji.
To amma me a tasirin wayan ga ayyukan?
Shi hilin jirgin sama, duk wanda ka san mai neman kuɗi wanda zai zo ya saka hannun jari ne game da harkar ma'adanai, yana buƙatar hilin jirgi.
No.
Ba sa son su shigo mota. In sun ka sauka nan za su zo, duk hulɗar da za a yi za a yi.
Cikin Gusau, na cikin Zamfara.
Zamfara yadda kasan Rivers haka take da arziki.
Allah ya kware.
To Akwai abubuwan da babu. Yanzu in ka ce hotel ma nan ga Gusau, Turawa sun taho kwanakin baya, mun zo ina za mu sabke su, babu wurin bacci. To, faɗa mani ya kaka nuhi a yi? Wanda ya zo wurinka neman kasuwanci ya isko baka da wurin da ma zai kwanta ya yi bacci.
To kaga magana.
Gobe zai zo?
Bai dawa.
To ka gani, sannan liaison office da muka gyara, ai sayan maɗan abin nan yaran su sun kai miliyan 103.
Na Kaduna ko na Abuja?
Na Abuja an ce shi mun kai muka ce ba mu yarda da cinikin ba. An ka koma baya. Shi dan shugaba, akwai wani mamba cikin jam'iyyar APC wanda an ka tura ya sayi wurin miliyan 103, mun ka ce ba mu yarda ba, mun ka ci walwale wannan ciniki. Mun gyara shi, mun daidaita shi.
To gwamnan House sun ce bai da, tunda gwamnan ma ba cike yake zaune ba.
Yawwa, shi government house a can waccan gwamnati naira miliyan 600 ya ɗauka, ya ce wai ya yi furnishing gida ne.
Cikin shekara 8?
A'a.
O, lokaci guda.
Lokaci guda ya ce ya sai kayayyaki na amfanin gida ne. To bai da amfani kenan, an yarda da wannan tsarin. Shi wannan gwamnan faɗa man nawa an ka biya shi na gyaran gidan nashi.
A ba sani ba gaskiya.
A'a, in suna da wata abun nan wanda ya san an bashi kuɗi na gyaran gida ne ya zo ya faɗi. Ko da an ka gan shi ba maciyaci ba ne.
Alaikum.
Duk Gusau ba mai irin gida ne.
Allah ya babu.
Ko kuma in ce maka duk Zamfara ma. In ma ka kan. Ina an ka zuba furnitures na naira miliyan 600 gidan tsohon gwamna?
Na Mafara.
Eh. Ina suke? Gidan duka yana yin miliyan 100, bale a yi miliyan 600. Ai magana miliyan 600. So ire-iren waɗannan maganganun ne saboda sun saba zarmiya. Shi yasa suka magana cewa wai wannan bai da amfani. Shi in akwai gidan gwamnati, babu inda babu gidan gwamnati.
Babu.
Su je su ruguje Aso Rock.
Ba ta ruguza. Allah.
Ko? Nan wurin in ka shiga gidan gwamnati ne. Tsohuwar local government secretariat ce fa.
Yanzu dai ne na ga ana ta gyara.
To in ka shiga har yanzu akwai ginin ƙasa, yanzu mun ka ruguje shi.
A cikin gidan gwamnati?
Eh. Har yanzu akwai ginin ƙasa, yanzu mun ka ruguje shi. To kaga magana wani ya zo da irin wannan, don Allah don Annabi ku akwai mutanen da ya kamata ku riƙa gayyatuwa, akwai mutanen da shashashu ne ba a gayyato su.
To ai ka san nan hili ne.
Su taho dalili ɗaya ka ji.
Duk mai haja ana ba shi dama ya baje.
Ai dalili shine ita haja ya kamata in za ka kasa kaya ka kasa kaya mai kyau.
To a duk wanda ya shugaban karamar hukuma ya ci zaɓen ɗan majalisa.
Saboda tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji, wace zaɓe ya ci?
Na. 2019 ai ya kira ci zaɓe.
To ya shiga zaɓen ma? Kai ana magana wanda sun ka shiga zaɓe aka magana, wanda bai shiga zaɓe ba kana magana ma a ci zaɓe.
To masu kallon
Ai wanda bai shiga zaɓe ba, ka tsaya bari in yi landing.
To yi landing.
Bai shiga zaɓe ba, don haka babu ma wannan maganar. Sannan saƙo da zan ba su, duk wanda sun kai ma variation na kwangila, wallahi wallahi da sunan kamar an ba shi takardar tsire ce.
Su magoya bayan tsohon. To. Ba ta da amfani kenan.
Wallahi ba mu biya ne. Duk wanda an kai ma variation na kwangila ba mu biya ne. Mun gama wannan magana.
To amma in sun ka tai kotu fa, tunda suna takardar gwamnati.
Su tahi. Su tahi. Ai can sai mu warware zare da abawa can wuri. Kai an taɓa variation aikin da baka koyi mobilize to site ba, ai ma variation sannan ai ma ba har a baka valuation na aikin a rana guda sai ka ce dai aljannu ne.
Kila bayan sun yi da sun ka gano farashin kaya sun tashi. To masu kallon mu, A nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Honorable Rabi'u Garba Gusau, kwamishinan ma'aikatar lamuran kuɗi na jihar Zamfara, a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan na musamman.
Yau ya ka tashi.
Honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin kuma muka tsakara kaɗan daga cikin dambalwar siyasar jihar Zamfara.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
A madadin dukkanin wa'anda
Za mu sake dawowa. Ai su waɗannan mutane da kake magana in muka dawo, wallahi sai ka ce masu ka bari ka gani, sai ka ce masu ina suke sun gudu.
Na'am. To.
Yanzu mutane nawa ka san sun gudu?
A ban sani ba wallahi.
Wallahi suna da yawa waɗanda na gudu, sauran masu ɗan ƙarfin hali ne a nan wurin. Ko su ka bari ka gaya za a yi. Kuɗin ja sun ka zabga na jama'a sai sun kawo su. Wannan akwai waɗanda su turo, akwai wanda tarakta ya ɗauka ta gwamnati ya mai gida ne.
Da mun ka ce ya je ya kawo ta, ko da mun ka je sun lalata ta, sai mun ka ce a'a, ai abu mai sauƙi ne. Nawa kuɗin taraktar nan? Sabuwa ce ka karɓa, ito biya mu.
Subhanallah.
In kuma ba ka biya ba ka abin nan, dawo muna da irin ta sabuwa, amma gwamnati ba ta ansa tsohuwa.
Masu kallon mu, a nan za mu je akala wannan tattauna a madadin dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo akwatunan talabijin ɗinku. Ana sani an ke muku fata alheri, ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Tiriyan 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 program mu hau online.
Tiryan tiryan program mu hau online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Tiriyan tiriyan da gaskiya muka faro, wanga shiri ya yi armashi an tsaro.
Online.
Gidan tibin namu ya zamo fasa taro.
Online.
Tattaunawa ta gaskiya ba ƙarya.
Online.
Batutuwan da ke kai suna dawowa.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna yin magana a lamarin siyasa, su sake magana ta gaskiya ba wasa. TV online a yanzu ba kamar sa. Tiriyan tiriyan magana tiriyan tiriyan a TV online.
Tiryan tiryan program mu hau online.
Suna tattaunawa a sashe na mulki.
Online.
Talakawa me an kayo muku na kirki?
Online.
Ana so a gani a ina an kayi aiki.
Online.
Birni da karkara za ku
gani online. Tiryan tiryan program mu hau online.
Eh, ku zo da bayani na tattalin arzikinmu.
Online.
Domin al'umma a wayar da kanmu.
Online.
Thunder Blowers Online TV.